Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku ci gaba da raddi zuwa ga Wahabiyawa Salafawa ‘yan Izala mai taken Annabi ya san gaibu, daga shahararre kuma gwarzon matashin malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, game da fahimtar Wahabiyawa Salafawa ‘yan Izala da suke cewa Annabi bai san gaibu ba. Wanda shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota yake kawo hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Su malaman Izala su ne ba su fahimta ba, shi yasa suke cewa Annabi bai san gaibu ba. Wanda wannan karatu shi ne halƙa ta biyu. Idan ba a manta ba, a baya mun kawo muku halƙa ta ɗaya, wannan ita ce halƙa ta biyu insha Allah, wanda shehin malamin zai gabatar yanzu insha Allah. Kafin mu sada ku da shehin malami, da Allah idan ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu, a yaɗa shi wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana kuma su ji hujja da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu a cikin aya a cikin Alƙur'ani da hadisi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kamar yadda muka yi magana, gaibu akwai gaibu mutlaki, akwai gaibu kuma muƙayyad, shine gaibi annasbi, wanda Allah ke iya sanar da wasu daga cikin bayinsa, musamman ma annabawa, kamar yadda Allah ya tabbatar: alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada, sai ce illa man irtada min rasulin. Amma wanda Allah ya zaba daga cikin manzanni, sai Allah ya ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah yana iya sanar da wasu daga cikin annabawa wasu daga cikin abubuwa na gaibu. To daga cikin abubuwan da Allah ya sanar da manzalla na gaibu, wanda annabi ya yi bayani filla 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 filla, to shine mai mabucin wannan littafi Mudabaqatul Iqtida'at al-Asriya lima akbara bihi Sayyidul Bariya. Littafi ne guda. Kun ga wannan littafin gashi guda yana bayani akan abin da manzo Allah ya ba da labari, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sayar da shi gaibu ta hanyar ilhama. Akwai ilimi na ilhama wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ke gaya mana: wa allamnahu min ladunni ilma, mun sanar da shi ilimi daga gare mu. Yanzu misali, idan an yi magana waɗansu sai su ce wai ai Allah ya sanar da manzo Allah ta hanyar wahayi ne. To yanzu a lokacin da Kidir da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambaye Allah, ya ce: ya rabbi, hal hunaka a'lamu minni ilman? Annabi Musa ya ce: ya Allah, a shin a duniya akwai wanda ya fi ni ilimi? Sai Allah ya ce: to ka tafi wuri kaza, za ka samu wanda ya fi ka wani ilimi. Gashi Musa yana ɗaya daga cikin ulul azmi min rusul, manya manya daga cikin manzanni, amma gashi Allah ya ce mai je ga wani bawa daga cikin bayinsa, abdun min ibadina. Allah ya ce bawa daga cikin bayinmu, amma Allah ya tura Annabi Musa ya ce ka je wajen shi. A lokacin da Annabi Musa ya je a wajen Kidir, a lokacin da Annabi Musa ya je wajen Kidir, shi Kidir bawan Allah ne, salihin bawa, abdun min ibadina, Allah ya ce bawa daga cikin bayinmu. Sai Annabi Musa ya ce to, lokacin da ya same shi, da ya shiga cikin kogon, ya same shi yana sallah, ya yi zaman tahiya, ya ce: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana sallamewa sai Annabi Musa sai ya ce: assalamu alaika ya Abdullahi Salih, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai bawan Allah na ƙwarai. Da Kidir ya tashi zai amsa wa Annabi Musa, sai ya ce: wa alaikum assalam ya Musa ibn Imrana, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Musa ɗan Imrana. Sai abin ya ba Annabi Musa mamaki, sai yake cewa: ta yaya, man allamaka ismi, wa ya sanar da kai sunana, inji Annabi Musa. Sai Kidir ya ce: allamani ismaka man allamaka bi, wanda ya sanar da ni, wanda ya sanar da kai inda nake, shi ya sanar da ni sunanka. To saboda haka wannan shi yake tabbatar da cewa Ilimin da Allah ya sanar da annabi da Kidir, kaga ilimi ne na gaibu daga wurin Allah, ba wahayi ba ne. In kuma wahayi ne, wani Qur'ani Allah ya saukar ma da Kidir? A wani littafi ne aka tabbatar da wahayi ne? Shine wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi daga gare mu. Saboda haka akwai bayin Allah da Allah ke sanar da su ilimi, wanda yake ilimin yakan zama ilimi ne na gaibu. Kamar yadda muka faɗa dama, mun buɗe karatun ne da kira kawai, ba wani ɓata lokaci. Mun samu dama za mu karanta ko hadisi ɗaya ko biyu ko uku, ba daɗewa za mu yi ba, sai mu ba da dama a yi kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ana tare da Ibrahim bin Umar ne daga Taraba State.
Ibrahim mene?
Ibrahim bin Umar daga Taraba State.
To Ibrahim A. Umar daga Taraba, muna jin ka.
Yawa, ana magana kan annabi ya san gaibu ko kuwa aka san haka.
Sosai kuwa.
To ni dai bayan da zan faɗa a dunkule a gajeren lokaci saboda jama'a shine. Ayoyi da yawa ka sani, wasu sun sani. Wanda Allah cewa ya ce la ya'lamu ghaiba samawati wal ardi illa Allah. Idan gaibin da yake sama da na ƙasa babu wanda ya sani. Kaga yanzu duk wanda yake cewa wani ya san gaibi.
Eh.
To in dai abin da ya shafi sama, abin da ya shafi ƙasa.
Eh.
Ko ba mu da wani abin da ba sama kuma ba ƙasa ba.
Eh.
Kaga shi ne zai kawo wannan hujjar. Kuma mafi akasari wasu hujjoyin da ake kawowa in kamar ayan da yake cikin suratul najmin da yake cewa Allah yana zaɓan wasu bayinsa ne ya sanar da su gaibi. Kaga wannan duk abin da aka ce sanarwa ne ya zama ilimi, wanda kuma wanda shi wancan faɗin wannan to bai takaituwa ga zuwa ga manzo Allah sallama, zai takaito har da cewa mutane ma sun san gaibi. Domin ya taƙaice dai kawai a aya guda da wannan dogara da ita, in dai abu sama da ƙasa ne, ko ba mu da wani abin da ba sama ba ba ƙasa ba, to in dai gaibi ne ba wanda ya san shi a duk duniya sai Allah. Kuma ga wata aya ma wanda idan malamin lafi zai nazari a kanta da yake cewa wa inda hu mafatihul gaibi, me ba fa ce ba wa inda wa wannan tawhidi ne, wa inda hu mafatihul gaibi, ya ce ba tsaya ga haka ba, ce la ya'lamuha illa hu.
Na'am.
To ko yanzu na wa aya da zuwa tauhidi aga bayyowa a ce akwai wani abin da ba shi ba.
To
Gaibi. Kuma ni a fahimta na irin abin da ɗauki gaibi ba, duk abin da idan wani mutum ɗaya ya san shi a doron duniya, idan wani abu mutum ɗaya ya san abun a doron duniya, to yanzu ya tashi ga gaibu, ya koma ilimi, saura ne kawai ya karanta.
To yanzu saurara, kana ji na? Ayar da ka karanto daga farko a wani sura take?
Na manta wani sura take, amma kuma me kai da ni da kai Na manta wani sura take.
To kai saurara ka ji, saurara mana malam, yanzu kai da baka iya bar, saurara mana, saurara, saurara mana malam.
A hasashe na maka ban
Kai da baka iya karanta ayan ba ma, kai da baka iya karanta ayan ba ma, ya za a yi ka iya gane cewa annabi ya san gaibu ko bai san gaibu ba?
A cikin suratul an'am aya
Saurara mana, na baka kayi magana, ka bari in yi magana.
Wani abu ya cewa inda
Ka saurara, na baka kayi magana, ka bari in yi magana. Saurara mana, na baka kayi magana, ka bari in yi magana. Ayan da ka karanta, kai da baka iya karanta ta daidai ba ma, ballanta ma har ka iya gane annabi ya san gaibu ko bai sani ba, ya za ka yanke hukunci? Ayan ma baka karanta ta daidai ba.
Yanzu misali abin da ban iya karanta daidai ba, amma yanzu ai a point din zance mu je ga point ba mu ga jan ga larabci ba.
To bari ka ji yadda aya take.
Amma cewa kin da Ai ka gane ayan da nake nufin ne har ka gane cewa ba daidai ba.
Bari ka ji. Bari ka ji.
Inda ba gane wace aya ba ne, ai da ba za ka gane cewa ba daidai take ba.
Saurara.
Yanzu dai ka gane cewa wace aya ne.
Qul la qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, haka ayat take.
Ka gane cewa ba daidai ba.
Ka ji ko?
To shi Yawa
To yaya za ka yi? Saurara mana, babu wanda ya san.
Yake da ƙasa yake.
Saurara mana, ka saurara, na baka kayi magana, ka bari in yi magana mana.
Akwai istisnai da aka cewa wani an yi istisnai wani.
In kayi magana ba za ka bari ni in yi magana ba? Na baka kayi magana, sai ka bari ni ma in yi magana. Ai kana son jama'a su fahimta ne ko? Shi yasa ka kira.
Ina jin ka, ina jin ka.
Sai kai magana. Shi kuma gaibu, in ka saurari karatunmu daga farko, akwai gaibi. To gaibi ya kasu kashi nawa ne? Bari in tambaye ka. Gaibi ya kasu kashi nawa ne?
A mu gaibi gaibi ne. Mutlakan ne.
Na'am.
Sai Gaibi a shari'a abu ɗaya ce gaibi.
In ji waye? Waye ya ce abu ɗaya ne?
Wancan abubuwan da Wannan magana ba.
Waye ya ce abu ɗaya ne? Saurara ka ji mana, waye ya ce abu ɗaya ne?
Kan mu warar da juna.
Waye ya ce abu ɗaya ne?
A duk wata hujjar da za ka wata wani ya fara.
Waye ya ce gaibi abu ɗaya ne? A ina ka samu? A ina ka samu wannan ka ce gaibi abu ɗaya ne? A ina ka samu shi?
Ubangiji to inda ya faɗi gaibun.
To saurara ka ji. Saurara.
Saurara. Da cewa Za a nuna banda.
Saurara. Saurara, in baka sani ba barin kare ka.
Ayoyin da suka yi magana kan
Idan baka sani ba barin kare ka, saurara. Malamin ku barka ji, ka duba cikin Sharhu Aqidatut Tahawiyya. Saurara ka ji bana.
Da aka cewa
Ka saurara ka ji, in ba za ka ji ba zan yanke, in ba za ka saurara ba zan yanke ka. To tunda ba za ka saurara ba na yanke ka. Na san kana saurara na kuma yanzu kana gani. Shi gaibu ya kasu kashi biyu, haka malaminku mai suna mai littafin Sharhu Aqidatut Tahawiyya, ka duba cikin Sharhu Aqidatut Tahawiyya, ɗaya daga cikin manyan manyan ɗaliban Ibn Taymiyyah, ga abin da ya faɗa, ya ce gaibu ya kasu kashi biyu: akwai gaibi mutlaki, akwai gaibi kuma annasibi, shine gaibi muqayyad. Gaibi mutlaki shine ake magana a cikin wannan ayan, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ya Rasulullah, ka gaya musu qul la ya'lamu ma fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san daga halittun da suke sammai da na ƙasa, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Wannan gaibu shine gaibi mutlaki, kuma shine wanda Allah yake cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan aya kenan. Mu gaibi mutlaki kenan. Sannan akwai gaibi kuma muqayyadi, shine gaibun nasbi, shine wanda Allah yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada. Masanin gaibu shine Allah, kuma baya bayyana gaibinsa ga kowa, sai ce illa man irtada min rasulin, sai dai wanda ya zaba daga cikin manzanni. To da ya saurara tambayan da na so in mai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kalla Imamu Husainu ya ce Husainu haza yuqtalu zulman, Husainu nan kashe shi za a yi, kuma azzalumai za su kashe shi. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ba ne? In ilimi ne, waye sanar da shi? Ayar Qur'ani ta sanar da manzon Allah ko Jibril ne ya gaya mai? To kuma sai ya ki tsayawa ya saurara domin ya ji a bashi karatu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka daga muryarka, ba ma jin ka.
Assalamu alaikum.
Yauwa, yanzu muna ji. Wa alaikum salam. Ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Kana magana da Yusuf Garba a Tijjani a Bakori Local Government, Kaduna State.
To Malam Yusuf Katsina, barka da shigowa.
Yawwa, barka dai malam.
Yauwa. Muna jin ka. Muna jin ka. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Malam, ana ji yanzu?
Eh, muna jin ka yanzu.
Ai wato malam, su waɗannan mutanen da kake gani, duk irin abin da za a faɗa musu a game da wani abu da ya shafi annabi gani. Kana ji na?
Na, muna jin ka.
Ka ce dukkan wani abu da za a faɗa musu game da abin da ya shafi annabi ba za su taɓa yadda ba.
Sosai kuwa.
Saboda sun haɗu da miyagun malamai waɗanda suke tusa musu wasu ra'ayoyi nasu don son zuciyarsu.
To ka duba dai mutum da ya zo ai Qur'anin ma bai iya karantawa ba, amma wai yana ƙoƙari ya danganta wa manzo Allah kaskanci, yana ƙoƙari ya danganta wa manzo Allah bai san gaiba bacin kuma Allah ya ce yana zaɓen wasu daga cikin manzannai ya sanar da su. Yanzu na gaya mai, na ce mai ya duba su, manzon Allah ya kalli Sayyidina Husaini ya ce Husainu haza yuqtalu zulman, wannan Husainu za a kashe shi dan zalunci. Wannan ba gaibu ba ne? In
Babban gaibu ma kuwa. To ya za Allah shiga farka mala, duk abin da za a gaya musu ba za su taɓa ganewa ba wallahi.
Sannan annabi ya kalla Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu.
Wani abu da yake faruwa da kan malaman su ne suke cusa musu wannan abun, su kuma suna da jahilci, ba za su tsaya su tambaya su bincike akan abu ba, sai su hau kan magana su zauna a kanta.
Sannan annabi ya kalla Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar ya ce musu akwai wani mutumi zai fito bayan nayi wafati, zai fito sunansa Uwais al-Qarni. Wannan ba Qur'ani ya zo fa, ba Qur'ani ba ne. Yace idan kun gan shi ku je muku addu'a.
Ya gaishe ku, gaishe da shi, ku ce ina gaishe da shi. A lokacin da Uwaisul Qarni ya bayyana, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu da suka je wajensa, a wata ruwaya kuma Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umaru da suka je wajensa, sun fara mai magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Uwaisul Qarni ya ce, ku yi min shiru, ya Ababakar wa ya Ali, ma ra'aitu ma rasulullahi illa zillahu. Ni za ku ba labarin annabi? Ai ba ku ga annabi ba, inuwar annabi kuka gani. Da ya fara ba su labarin waye annabi, sai da suka yi kuka, suka yi hawaye, kuma su ba shi bai zamani da annabi ba.
To ka ji ko, ai su ba za su taɓa yadda ba, saboda wallahi waɗannan mutanen ba su san matsayin Annabi Muhammadu ba. Suna da akan bakan su kan cewa duk wani mutum daidai yake da annabi yadda kowa da kowa yake, wai ya billah.
Sallallahu alaihi wa
Kuma wannan ba ƙaramin hallaka ba ce wallahi. Malaman su ne suke tusa musu wannan ra'ayin dan son zuciyarsu, su kansu malaman nasu kuma sun sani. Kuma wallahi duk wanda bai tuba ya gane ba. Su kuma gashi jahilci yake damun su, ba za su yi tambaya a sanar da su abin da ba su sani ba, sai su zauna akan abu su ta jahilci a ciki. Sai malami yana magana sai su riƙa karyata shi, suna faɗin abubuwa inda suka ga dama akan Annabi Muhammadu. To wallahi gyara, in ba haka ba wallahi mutum zai ga yadda zai ƙarshen shi.
To yanzu dai ka duba ayar da ta yi magana, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ya kasa karanta ayan ba, amma wai shi yake so ya tuhuma manzon Allah da rashin sanin gaibu. Idan ka zo ka nuna
Wallahi tsabar taurin kai ne ga jahilci, ba za su yi bincike ba.
Wai idan ka zo ka nuna annabi bai san abu ba ko annabi bai isa ba, riban me zaka samu?
To ai shine abun nufi a nan gurin. Su ai su suke a ce Annabi Muhammadu kama daidai yake da kowa da kowa. Kuma abu wanda ba zai taɓa yiwa ba wallahi, Annabi Muhammadu na daban ne shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi. Mun gode dan uwa, mun gode da kira, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya ƙara mu Annabi daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Sai an
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kake maganan abin da ke tsakanin sammai da kasai, waye ya sanar da mu Allah in ba annabi ba? Allah shi kanshi gaibu ne. Waye ya sanar da mu wannan gaibin? Annabi Muhammad shi ne ya sanar da mu wannan gaibin. Yanzu ni da kai, wuta da aljanna a wurin mu gaibu ne. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji ya ce iddalatu alan nari, na je na leƙa wuta, ya je ya ga gaibin. Sai ka ji ya ce wadalatu alal janna, na je na leƙa aljanna. Saboda haka ana maganar sanin gaibu, annabi ya san gaibu daga cikin wanda Allah yake bance shi da shi. Yawa, ku daina zancen maganar cewa wai Allah ya sanar da shi. In Allah ya sanar da kai abu, wannan ba ilimi ba ne, ba gaibu ba ne, ilimi ne. Amma Allah ya keɓanci, yakan bayyana ma waɗansu gaibu. Ko a ayar ai ba cewa ya ko ya sanar da waɗansu gaibu ba, a'a, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada. Allah masanin gaibu ne, baya bayyana gaibinsa. Akwai wanda Allah kuma yake bayyana musu. In akwai wanda yake da wannan ɗaukakan, babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka? Assalamu alaikum. Yawwa, kaɗan daga muryarka. Daga ina kake kira kuma ya sunanka? Na'am? Daga Nasarawa? To muna sauraron ka. Topic namu ne annabi ya san gaibu. Kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suka yadda ko kana inkari? Na'am?
Ai aka shi a kuma shi ne ke ko ba da shi so ba fahimtar wannan.
Ba ma jin ka sosai, ka ɗan daga muryarka. Wallahi ba sosai muke jin ka ba, ka ɗan daga muryarka. To ba ma jin shi sosai, mun ba shi dama ya ɗan daga murya ko matsalar network ya sauka. In ya dawo ya ci gaba da yi mana asalin bayani. Malam ya ce wa amma ma zahara fil qurunil madiya, amma abin da ya bayyana a cikin karnuka da suka wuce, fata kafala bi zikiri jama'atun mimman alqaw fi siratihi. Lallai ya bayyana ga ambatansa jama'a da yawa wanda suka allafa, mimman allafu fi sirati, wanda suka wallafa, allafu fi siratihi, suka wallafa ainihin littattafai a cikin siran manzon Allah, wa fada'ilihi, da falalan manzon Allah, wa mu'jizatihi, da mu'jizozin manzon Allah, wa kasa'isihi, da abubuwan da yake banci manzon Allah, wa bayyanu zalika, kuma sun yi bayanin haka, wa sharrahu, sun yi sharhi, wa ayyanuhu, sun ayyana, wa haqqaquhu, sun tabbatar. Wa amma ma waqa fi zamanina, amma abubuwan da zai faru a zamanin mu yanzu, haza Min inqilabil ahwal, na caccanzawan abubuwa, wa tagayyiriha, da caccanzawansa, wa fasadil akalaki, da lalacewar ɗabi'u, wa tabaddilaha, da caccanzawan ɗabi'un al'umma, wa ma zahara min al'umuri al'azimati, da abin da ke bayyana daga al'amura masu girma, wal hawadisi, da kuma abubuwa fararru, wal mukhtari'at al ajabiyya, da abubuwa da aka kirkira na ban mamaki. Falam ara ahadan tasadda li jam'ihi, banga wanda ya ƙoƙarin hada wannan littafin ba, wasu kiraji ma yansu, da kuma fitar da abin da zai ba da nassi akai shi, aw ya shirin min al-ayatil qur'aniyya, ko kuma ya nuni zuwa ga ayoyi na alqur'ani. To ga kira nan mun samu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Akramakallah, kana magana da Ishaq Muhammad daga Nasarawa State Akwanga.
To Ishaq Muhammad daga Nasarawa State Akwanga, yanzu muna jin ka sosai.
Akramakallah, ina maka fatan alkhairi.
To mu muna maka fatan alkhairi.
Wato shi wannan bawan Allah da ya sauka, akramakallah, wato ɗaya daga cikin alamun kiyayyen da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Sosai kuwa.
Yana ta ƙoƙarin ya kawo aya, alhali kuma sai ƙoƙarin kuskure yake ta karanto ta. Ai malam, shi manzon Allah shi karan kanshi shine gaibin, to kuma ba sa san shi, to kuma ta ai ba za su fahimtar shi ba a karamar
Wannan shine Muhammadun lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'ul kauni an haml kauni, inji Barhama. Yace tana kara ma'rufan lada kulli aqilin fama uribal muqtaru illa bi nafsihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai akar makalla, zuwa dai shafa mun kashi da sai a tambaye shi, to waye Allah, waye manzon Allah?
Shine.
Tunda ai a Qur'ani ya ce Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin, ko?
Sosai kuwa.
To da sai ka ce mishi to ya maka tafsirin wannan ayin, ya bambance maka Allah, ya bambance maka manzon Allah.
Gaskiya ne.
To kawai wannan ɗaya daga cikin alamun kiyayya ce. Ka san idan ba ka son mutum, duk wani alkhairin shi da zaka faɗa, to ba za ka so shi ba, ba ka jin daɗi ba kwata kwata, ba sa farin ciki da yin wannan magana.
Sosai kuwa.
Sai dai kawai a ci gaba da haƙuri, ana musu uzuri a karan makalla, ka aljahilu mayyitu walau kana hayyun.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da ƙwanƙwasa kansu a karan makalla. Allah Ubangiji ya ƙara kusanci.
Amin, amin, ba damuwa.
Allah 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 ya taimake mu, na gode.
Amin, amin, mun gode, mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode. To sai malam yake cewa min al-ayat al-qur'aniyya, daga ayoyi na alqur'ani, wal ahadith an-nabawiyya, daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilaihi, zuwa gare shi. Yace wa in kana rajulun wa in kana jullu zalika mazkuran, duk da yawancin haka abun ambato ne, fi kutubin, a cikin littattafai na a fi kutubi asharati sa'ati, a cikin littattafan alamun tashin alkiyama, wa abwabiha, da babun littattafan, min dawawin sunna, daga littattafai na sunna, lakinnaha masrudatun sardan, sai da ita abun jerowa ne gangarowa, la ya hatadi galibun nasi ma'ahu, yawancin mutane ba sa shiriwa zuwa gare shi, ila tatbiqaha, zuwa dabbaka ta, alama waradat fihi, a bisa abin da ta gangaro a ciki, wala tazyiliha, ko kuma ainihin tsara ta, alama ushira biha ilaihi, a bisa abin da aka yi nuni zuwa gare shi. Fa innahu, lalle shi sallallahu alaihi wasallam, akbara bizalika, annabi duk ya ba da labarin duk wasu abubuwa da za mu yi amfani da su. Na gaya muku hatta wayan wutar lantarki annabi ya ba da labarin ta. Wannan ba gaibu ba ne. Annabi ya ba da labarin wayan wutar lantarki, kuma zan zo in karanto muku wurin za ku ji. Wayan wutar lantarki ba wannan, ko shi ma wahayin ne aka yi mai, wanda bai cikin Qur'ani, bai cikin hadisai, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai cikin Qur'ani, bai cikin wahayi, amma annabi ya ba da labarin wayar wutar lantarki. Wannan wayar wutar lantarki da muke amfani da, annabi ya ba da labarin ta, ba gaibu ba ne. Wa fina rasulillahi yatlu kitabahu idza shakka ma'rufun min al-fajr sabihu arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun annama qala waqi'u. Duk abin da annabi ya faɗa ya ce zai faru, abin sai ya faru, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sai malam ya ce fa innahu sallallahu alaihi wasallam akbara marratan bi tariqi tasrih, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari wani lokaci ta hanyar bayyanawa, wa ukura ala jihati tashbih, wani ɓangare kuma annabi yana ba da labarin abin da za su faru a bisa ɓangaren kwatance ne. Waɗansu yana bayyanawa ƙiri-ƙiri, wasu kuma yana ishara ne a ɓangaren tashbih, kamantawa, wat tamsili, da kuma kamantawa, wal isharati, da ishara, wat talwihi, da ishara har yanzu da nuni. An gane ko? Har ila yanzu da menene? Da nuni, da nuni.
Hasbu ma yaqtadihi al-maqam, ta yadda ainihin zai iya zartar da haka makami, wa yafhamuhu, kuma ya fahimce shi, ahalu kulli zamanin, ahalin kowane irin zamani, li'annahu sallallahu alaihi wasallam, domin shi manzon Allah utiya jawami'ul kalami, an ba manzon Allah ainihin tattara kalmomi a wuri guda ya amfani da su su ba da ma'ana da yawa. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqtisira lahul kalamu iktisaran, an takaita wa manzala sallallahu magana takaitawa, sai magana ɗaya sai ga ma'anan maganar manzala, sai a cika littattafai da wannan magana. Walizalika, saboda haka ne khadal ulama'u, malamai suka kutsa fi tafsiri tilkal ahadis, fassara waɗannan hadisai, wa sharhiha, da kuma sharhinta, bi hasabi ma adrakathu uquluhum, ta gwargwadon yadda hankalinsu yakan iya fahimta maganar manzo Allah. Duk wanda zai fassara maganar manzo Allah yana fassara shi ne a bisa gwargwadon yadda hankalin shi ya iya ɗauka, kuma babu wanda hankali zai iya ɗaukan maganar manzon Allah sai Allah. Allah kaɗai zai iya ɗaukan maganar manzon Allah. Duk wanda ka gan shi, in annabi ya faɗa abu, to sai dai ya ɗan idrakin abin da ƙwaƙwalwa ta ɗan iya haska mai, abin da ilimin shi ɗan iya haska mai, amma ba mu iya ɗaukan zancen Allah sai manzon Allah. Ba wani iya ɗaukan zancen manzon Allah sai Allah. Wa wasalat ilaihi afhamuhum, gwargwadon yadda fahimtar su take isa zuwa ga maganar manzon Allah. Wa amalaha ahlu kulli zaman, ahalin kowane zamani kowa yakan ɗauki iyakan abin da zai iya ɗauka daga cikin maganar manzon Allah, alama kana fi zamanihim, abu abin da ya kasance daga cikin zamanin su, wa dubuqiha, da rufin su, alama zahara fihi, abu abin da ya bayyana, min alhawadisi, da daga ainihin fararrun abubuwa, wata gayyirati, da kuma caccanzawan abubuwa, wal ahwal mubtadi'ati, da abubuwa da aka kirkiro. Wa hiya wa in kana fiha ma huwa salihun lizalik, duk da ciki akwai abin da ya zama mafi inganci ne, ma'ana abu ne wanda yake ainihin zaman lafiya ne ga mutane. Illa an aksaraha bil haqiqati wa arada fi hadha zamani, fa huwa fi ahwalihi wa ahdasi kan nasi yura fiha zikruhu kazahiri al mu'awwali, bal fiha ma huwa nassun qati'un fi hawadisi zamanina la yuqbalu hamluhum wa la yahtamilu ta'wiluhum. Yace akwai wasu abubuwan da illa an aksaraha fil haqiqati, wanda manzo Allah ya bayyana su, ya yawaita su a haƙiƙa, sun bayyana an gansu. Wa arada wa aradda fi hadha zaman, kuma ya bujiro da su a wannan zamani. Fa huwa fi ahwali, zaka samu abubuwan suna nan a halin su, ba su canza ba. Wa hawadisihi, da kuma suna nan a yadda Allah ya farar da su, suna nan ba su canza ba, kan nassi, kamar alqur'ani. Kaga alqur'ani gashi wani abu ne wanda aka samu shi tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu bai canza ba. Wa fiha zakaru, a cikin haka ne suka ambata, kan zahiri, kamar zahiri, wal mu'awwal, da abin da ake canzawa. Bal biya ma huwa nassun qati, a cikin qur'ani akwai nassi wanda yake yankakke qadi'i, fi hawadis, a cikin abubuwan da suke faruwa zamanina, a zamanin mu, wanda la yaqbalu hamluhum, wanda ainihin ɗaukan su bai iya ɗauka ba, wala yahtamilu ta'wiluhum, wanda fassarar su bai iya fassarawa ba. Lalle a cikin qur'ani akwai abubuwan da har yanzu sahabbai da manya-manyan malamai in sun zo su ma sai dai su shiru, wallahi ba su iya ɗauka ba, su iya fassarawa ba. Akwai shi a cikin qur'ani. Warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bi, wanda suka yi nutsu a cikin ilimi za su ce kai mun yi imani da wannan abun, har yanzu ba wanda ya san ma'anan su. An gane ko? Akwai abubuwan da la ya'lamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin wannan abun sai Allah. Assalamu alaikum, daga ina kake kira kuma ya sunanka? Assalamu alaikum.
Ibrahim daga Taraba, Ibrahim bin Umar daga Taraban ne ya sake dawowa.
To, muna jin ka Ibrahim daga Taraba.
Ni yanzu da kana kawo bayanai ne, ni har yanzu baka je ka tabo ayoyin da na yi magana kan su ba.
A kai dai baka ji ba, na tabo mana, sanda na tabo ina ganin baka ji ba, ai na gaya maka.
A to yanzu a cikin ayoyin nan kai istisna'in, an ce wani yana iya shiga, kamar misali kamar ayan da yake cewa manzon sallama yake ba da bayani, yake ce: wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaibi wala aqulu lakum inni malakun wala aqulu lakum.
Wala
Ayoyin sun kai guda uku wanda suka zo da yin wannan bayanin, wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaibi.
To ayar da kake magana, wala aqulu lakum indi kazainullahi wala a'lamul ghaiba ne, wala a'lamul ghaiba ne, bala wa a'lamul ghaibi ba, wala a'lamul ghaiba, wala aqulu lakum, ba zan faɗa muku ba, indi kaza'inullah, a wuri na akwai taskan Allah, wala a'lamul ghaiba, sannan ban ce muku na san gaibi mutlaki ba. Wannan ana magana akan gaibi mutlaki. Inda kai matsalan ka kai yanzu misali.
Tafsirin da kai game da shi mutlaki ɗin nan, a wani hadisi ne yayi bayani cewa mutlaki?
Malaman ka ne ma.
Ya yi kai takasisin wannan ayan ta mai ta haifar da wannan ayan ta zama akwai kas akwai mutlaka a cikin jawabin ayan nan.
Qur'ani ne ma.
Kai akwai ni yanayin muryar nawa ne.
Qur'ani ne ya tabbatar da haka. Qur'ani ne ya tabbatar da akwai gaibin da Qur'ani ne ya tabbatar da akwai gaibin da Allah shi kadai ya sani, akwai gaibin kuma da wasu bayi suke su Allah ke bantan waɗansu bayi su sani. Qur'ani ne ya tabbatar da haka. Shine shi malamai suka ce akwai gaibi mutlaki, akwai gaibi muqayyad.
Wannan ayar.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamu illa hu. Kaga wannan gaibin shine gaibi mutlaki, kaji ko? To shine qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Wannan shine gaibi mutlaki. To gaibi muqayyadi kuma shine yadda malamin ka ya faɗa a cikin sharwa qiratut dahawiyya, ɗalibin Ibnu Taymiyya, in ka duba ya ce akwai gaibi mutlaki, akwai gaibi kuma annasbi, shine muqayyad. To shi gaibi nasbi shine muqayyad, shine Allah yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada, sai ya ce illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya zaɓa daga cikin manzanni. Allah yana musu ba yana fasanar da su ba, yana bayyana musu, yana musu zuhuri. Akwai bambanci tsakanin sanarwa, akwai bambanci.
Amma kuma wannan ai yusiruka min babi aula, min babi aula ne akan wannan akan da kabu a bayyana maka tafsili ne na cewa a fada maka abu. Kalman ɗaya ne, abu ɗaya ne, abu kalma ɗaya, ma'ana ɗaya ne da kalmomi biyu. A bayyana maka ai jawabi ne na faɗa maka.
To yanzu in tambaye ka, annabi ya kalla sayyidina Husainu ya ce Husainu haza yuqtalu zulman, wannan Husainin kashe shi za a yi, kuma za a kashe shi dan zalunci. Saurara mana, saurara ka bani amsa, saurara ka bani amsa. In ba ka bani amsa zan kashe ka. Zan baka kai magana. Bari ka ji. Zan baka kai magana, ni ma kuma ka bani in yi magana. In baka ba zan yanke ka. Yawwa, annabi, yawwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla sayyidina Husainu ya ce Husainu haza
cewa zalimai za su kashe Husaini.
Saurara mana.
Wannan bayani ba.
A'a, to ai ka bari in maka bayani, ka bari in maka bayani. Tambaya nake so da maka. Husainu haza yuqtalu zulman, Husainu wannan za a kashe shi kuma dan zalunci. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Qur'ani ne wannan ya sanar da shi wannan?
Yanzu sai ka faɗa min hanyoyi nawa ne karɓan bayanin a cikin hanyoyi nawa ne karɓan bayani.
Ai kai tambayar ga nake, akwai wa'allamnahu min ladunna ilma, wannan ilimi ne aka sanar da mutum, kaga shi ba gaibu ba ne. Wa'allamnahu min ladunna ilma, wannan ba gaibu ba ne. Amma akwai abin da yakan iya faruwa ba a sanar da kai ba ne, wannan iddila'i ne, iddila'i ne. Allah zai baka sanin abin ba tare da an gaya maka ba. To shine Allah yakan iya sanar da wasu daga cikin manzanninsa, ko kuma ya ba su wannan ilhaman daga cikin manzanninsa. A cikinsu akwai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan aka ce Allah ya sanar da kai abu, ai wannan ya tashi daga ainihin matsayin gaibu. Amma shi bayyanawa, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada illa man irtada min rasulin.
To yanzu mu ja layi akan wannan bayanin ka. Yanzu kai kuma ta wace hanya ce, ta wace ibara ne ka gano cewa wannan hanyar da manzon Allah karɓan bayani ta ina ta Ta gano cewa ba ta hanya aka kace wa Nasiri, amma fa duk da ba akwai wani jawa, akwai magana ma fa akan maganar kisan matu, ba wani muke magana ba yanzu muna magana yanzu muna magana a kisan ta ya gano cewa ba ta wannan hanyar ya sani ba?
Kai yanzu tambayan ka da nake, wannan gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Gaibu ne ko ba gaibu ba ne?
Duk da akwai jawabi ba kan wancan maganar ne, amma ba ta
Tambayan da nake maka, gaibu ne ko ba gaibu ba ne wannan? Wannan gaibu ne ko wahayi ne? Ina so ka bambanta min, gaibu ne ko wahayi ne? In wahayi ne, a wata sura Allah ya faɗa haka?
ai ni da hanyoyi nawa ne karɓan ai magana annabi a magana ne karɓan jawabi, hanyoyi nawa ne hanyoyi ne?
A wata sura Allah ya faɗa wannan maganan, ko kuma waye, wani mala'ika ne ya zo ya gaya wa annabi? In dai ba gaibu ba ne, wani mala'ika ne ya zo ya gaya wa annabi, ko kuma a wata sura ne Allah ya faɗa wa annabi cewa za a kashe Husainu? Ka faɗa min suran.
Yawa nake maka dai hanyoyi nawa ne, ai ga min hanyoyi nawa ne.
Ka fa a'a, ba ai ni na maka ka isa in maka tambaya baka bani amsa ba, kuma sai ka min wata tambaya. Ai ni na fara maka tambaya, sai ka fara bani amsa. Kaga baka da amsa kenan, baka da amsa kenan. Saboda ka je ka ƙara shiryawa.
Ya bai amsan ka fi da kai da amsan da ka faɗa, duk da a cikin amsan ka
In ka shirya, ka je ka shirya. In ka shirya, in ko baka shirya ba, ka je ka turo malamanka su zo.
akwai tahrifin abin da zance amsan ka nace cewa yanzu ka rasanta ka zo ka hada zancen ka ne cewa tun da dai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kashe Hussein da an kisa na zalunci, kuma lokacin manzon sallallahu alaihi wasallam yana raye, bayan ya rasu an kashe shi, abun ya tabbata.
Amma kai baka da amsa.
Ka kuma ba Qur'ani ne ya yi jawabi ba.
Ba ba ko mala'ika ba ne ya zo ya faɗa ne.
Kaga wannan zance za a nuna kawai sai ka tambayin ka wasu hanya nawa muke da shi wanda manzon annabi ya karɓan bayani.
Ni
Ka faɗa min hanya ne karɓan bayani da shike. Idan ka faɗa idan ka faɗa a nan amsan ka zai fito.
ni fa na fara tambayan ka. Kana ji na? Ba za ka kauce ba sai ka bani amsa. In ka bani amsa, sai na baka amsa. Ai ba zai yiwu ni in fara tambayan ka ka tsallake kuma ka rinka tambaya na ba. In na kai yanzu da nake tambaya akan in ka bani amsa, idan ka bani amsa,
Yanzu kuma na shi ne da a nan ne za mu gane cewa to da an ce maka da gaibi yanzu misali yanzu kai ce aka gano cewa da gaibi, kuma ma a larabci ma me ma'anar gaibi?
To yanzu kai a naka matafiyar kai kana ganin annabi bai san gaibu ba kenan.
Kai mi tarifin kalmar, kai mi tarifin kalmar gaibi a larabci, mu ga kuma za mu samu takasisin da kake so ka faɗan.
Hmm? Kai annabi bai san gaibu ba.
A annabi ko a larabci ka yi min takasisin gai da yi min tarifin kalman gaibin, sannan muga ko za ka iya karɓan takasisi da yake shiga.
Ka koma karatu na riga na duk ayar da ta yi magana kan gaibu sai da na karanto ta a karatu na jiya ko shekaran jiya na karanto kuma na yi ta'arifin gaibu.
Amma
Yanzu ina zuwa.
eh, amma cewa kace an yi takasis ne.
To ya tsaya, saurara. Yanzu barin karanta maka wani saurara, barin karanta maka wani hadisi na Zuhairu, wanda ya samo hadisin daga asalin hadisin daga Abu Kamil ne, sannan ya samo hadisin daga Zuhairu, shi kuma Zuhairu ya samo daga Aswad bin Qaisin, shi kuma Aswad dan Qais ya samo daga Sa'alaba, shi kuma dan Sa'alaba ya samo daga Ubada Ibn al-Abdi, shi kuma ya samo daga min ahad al-Basra, shi kuma ya samo daga ainihin Jundub, shi kuma Jundub ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi hadisin tawilin, ya ce a cikin hadisi mai tsawo, fi wasfi ad-Dajjal, yadda manzala sallallahu alaihi wa sallam yake siffanta Dajjal. An gane ko? Qauluhu sallallahu alaihi wasallam: walan yakunu zalika hatta taraw umuran yatafasha yatafaqamtum sha'naha fi nufusikum wa tasaaluna bainakum hal kana nabiyyukum zakara lakum minha. Yace to wannan hadisi akwai wani lokaci da zai zo, wannan lokacin ƙarshen alkiyama ne. Annabi na siffanta ainihin Dajjal. Har wannan magana da kake yi, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutanen da za su zo suna tambaya a tsakaninsu. Tambayan da suke yi wai shin wai annabi da ake cewa annabi ne ya san gaibu, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ku labarin abin da ke cikin ranku? Sannan annabi ya ba ku labarin fitan Dajjal? To kaga hatta wannan tambayan da ainihin kake yi yanzu, annabi ya ce akwai wanda za su yi irin wannan tambayan, ma'ana suna yi musu da sanin Annabi Muhammadu. Gashi a cikin littafin al-mutabaqa al-iktira'at al-asriya lima akbara bihi sayyidul bariya.
Abin da zan gane a itikadinka, a itikadinka annabi manzon sallallahu alaihi ya san gaibi ko kuma shawarar annaba ma sun san gaibi a itikadinka?
Kaji hatta to ai maganan gaibi kenan. Har wannan maganan naka yanzu, kaga wannan musun da kake akan annabi, har shi annabi ya ba da labari. Wannan ba gaibu ba ne. Wannan maganan da kake yi yanzu, annabi ya ce dama akwai irin wanda za su fito suna ja Da al'amuran annabi kamar yadda kake ja haka. Gashi na karanta maka hadisin ma, ka ji hadisin ma da yake magana kan irin ku, kuma annabi ya ce irin ku ba mutanen arziki ba ne, masu ma annabi gani gani. Haka annabi ya faɗa. Gashi nan a cikin littafi, kaga littafin nan, ka gan shi, ka gan shi, ka gan shi, sunan littafin Mudabaqatul Iktira'at al-Asriya lima akbara bihi, abin da manzon Allah ya ba da labari, Sayyidul Bariya, sunan littafin.
Ina kan zahirin nassin da malamai sun da zo cewa idan aya ta zo da zance mabayyani wanda istisna'i bai shiga cikin shi a usul me hukuncin zancen?
To yanzu ina istisna'in a nan? A cikin maganar da muka, ina istisna'i? A cikin tattaunawar mu ina istisna'i? Kai dai yanzu na yi maka tambaya. Kana ji? Na yi maka tambaya kuma ka ki ba da amsa. Wannan hadisin gaibu ne ko ba gaibu ba ne? Annabi ya ce Hussein za a kashe shi dan zalunci, wannan gaibu ne ko ba gaibu? In kuma ba gaibu ba ne, wahayi ne, to a wace sura Allah ya saukar da magana, ko kuma wani annabi Allah ya aiko? Kai ka bani amsa. In ka bani amsa sai mu je wani gaba, amma ba mu gama ɗaya ba kuma muna tafiya gaba.
Yawa nake tambaya ai yanzu kai ni yanzu baka ji magana na bayi, amma kai yanzu na ji maganan ka cewa yanzu ka yi wa hadisin hukuncin kawai hukuncin gaibu.
Ban gane ba, ba ni ne mai hukunci ba, littafi ne guda aka yi akan annabi ya san gaibu. Kaga littafin ba wai hadisi ba ne ya ɗauko a cikin wani littafi, bari ka ji.
Bayani yanzu kai baka ji point na bayi.
A'a, abin da nake maka magana, wannan littafin annabi ne, wannan littafin shi an yi shi ne ga baki ɗayan akan annabi ya san gaibu, ba wani hadisi ba ne na ɗauko ba kawai ne mai huni ne mai hukunci. A'a, littafin ga baki ɗayan akan annabi ya san gaibu ne.
Ba da littafin kake hukunta ba. Kai min ka hada min hadisin yayi takasisin ayan Qur'ani, zahirin ayan Qur'ani wanda
To ai shi hadisin bai saba ma ayan Qur'ani ba. Shi hadisin
kuma ma malamai sun yi magana ma a ci gaba da maimaita Qur'ani, ya ci gaba da maimaita magana akan a mabayyani nan ma me hukunci yake yawa ba. Kamar yadda manzon sallama ya faɗi magana sau uku, me yake fa'idantarwa?
Yanzu dai dan uwa, lokaci ka cinye mana lokaci da yawa.
wannan hadisi
Tunda ba za ka iya ba da amsa akan tambayan da ne maka ba, shikenan, mun gode. Jama'a suna nema za su da ka ba abin a hankali kuma ka bani amsa irin tambayan da ne maka, shi wannan ya a'a, ai ni na kawo maka ne, muna magana akan gaibu ne, sai na kawo, saurara mana, sai na kawo maka cewa, saurara, sai na kawo maka cewa
ba fasara ayan zahiri.
Kai dai na lura da kai kawai hayaniya ka zo yi kuma ka zo musu ne, ba ka zo fahimta, a hayaniya ka zo yi. Saboda na maka tambaya kawai ka bani amsa tambayan da ne maka, shin annabi ya kalla sayyidina Hussein ya ce za a kashe shi dan wannan? Ina akwai irin wani abubuwan sun fi ɗari ba, ina kawo maka ɗaya ne saboda kan mu sauka akan maudu'i. Ina son tabbatar maka annabi ya kalla sayyidina Husainu ya ce Husainu haza yuqtalu zulman. Wannan nassi ne na alqur'ani? In a Qur'ani Allah ya faɗa, in wahayi ne, a wata sura kuma aya ta nawa? Wannan ina gani ya zo da surutu ne. Tambayan da nake mai sai ya rinka ɗauke ni yana tafiya wani wuri. Kuma ana son a ƙa'ida da tattaunawa, in aka tambaye ka akan abu, in baka sani ba ka ce baka sani ba. Amma ya zo shi na farko ba malami ba ne, wannan ba malami ba ne, wannan ba ɗan abu ya nema a sha kiɗa ne. Kuma ya zo yana ta ainihin ƙoƙari ya ga sai ya bushe da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Assalamu alaikum. Daga ina kake kira kuma ya suna, daga ina kake kira kuma ya sunanka? Ba ma jin ka. To wannan dan uwa ya sauka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har irin su wallahi annabi ya ba da labari, wanda za su zo ana gaya masa annabi ya faɗa abu, har tambaya suke suna tunanin cewa anya annabi ya ambace kaza da kaza, irin abubuwan da na zamani ake amfani da su, har kokonto ke shigowa cikin zuciya sai da annabi ya faɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, to wannan sai ya kira kuma ba zai magana ba kuma sai ya sauka. To alhamdulillah, yan uwa, kamar da mun gaya muku ba jimawa za mu yi ba, kasancewar muka ɗauki kola ɗaya kuma insha Allah za mu dakata.
Kamar yadda muka faɗa, akwai karatu da zai zo biyo baya a wannan shafi mai albarka. Dalili da yasa ba za mu tsananta ba, amma abin da muke so mu nuna wa duniya shi da Annabi Muhammad, in akwai abin da ya fi gaibu ma Annabi ya sani. Annabi ya san Allah, Allah kuma ya fi gaibu. Eh, Allah ya fi gaibu. Allah shine gaibin da babu gaibu irin to Annabi ya san Allah. Kai suka ce Annabi bai san Allah ba, Annabi da ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kulli suwa haza wa ra'a wara'i. Annabi da ya ga Allah, Annabi ya ga gaibu. To za mu ɗauki kola, ina ganin kamar kai zaka zama na ƙarshe. Wa alaikum salam, daga ina kake kira kuma ya sunanka? A'a, kuma sai ya kira kuma ya yi sallama kuma sai ya yanke. To ina ganin baka shirya kira bane wannan, saboda sai ka kira. Idan kana so ka amsa kira ne, ka kauce daga wurin wayanka, kamar ya kiran na shiga sai ka kauce, sai ka yi maganan kan ka gama sai ka dawo wajen wayarka, haka ake yi. Ko kuma ka sauka akan wayar da kake ainihin kira, zaka iya kira da ita, sai ka kira kai tambayan kan ka gama sai ka koma. To saboda haka yan uwa, abin da muke ƙoƙari mu nuna ma duniya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wasa bane. Annabi ya wuce duk inda ake tunani. Assalamu alaikum dan uwa, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Mallam, daga ƙasar Gabon ne, ina sunana Isa Abubakar kuma.
To daga kasan Gabon, Isa Abubakar, muna sauraron ka.
Bon, en fait dai na ban na zo dai a retar dai ko da suka dai iya tani ta dai inda gishe ku ne kawai malami.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Lalle abubuwan da duk kuka yi wallahi muna biye su da kafa kuma muna godiya sosai sosai.
To Alhamdulillah, alhamdulillah.
Lalle Allah shi ƙara tabbatar mu da alkhairi mu duka baki ɗaya.
Amin, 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 amin.
Lalle muna godiya, muna godiya insha Allah.
To ba da mun gode sosai.
To masha Allah, insha Allah, ba mu jima.
Yawa, mun gode. Yau ku kwantar da hankalinku, wannan shiri zai rinka zuwa muku lokaci bayan lokaci. Littafi ne ma muke so mu sauke guda, wanda akwai abubuwa da za mu zo cikin su, ba mu so mu tsallake mu tafi wani wuri ne akan abin da ya shafi sanin gaibu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo kai insha Allah ɗaya bayan ɗaya, za mu ji yadda al'amuran za su kasance. Assalamu alaikum, daga ina kake kira kuma ya sunanka? Kaɗan daga muryarka, ba ma jinka. Wa alaikum salam, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Aka makala, ina kira daga Lafiya, jihar Nasarawa, sunana Dauda Hudu.
Dauda?
Sunana Dauda Hudu daga nan Nasarawa State, Lafiya.
To Dauda Hudu, muna jinka.
Gaskiya gaskiya malam, Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin program da kake yi sosai.
To amin, amin, mun gode mu ma.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba muna ko Allah kuma ya kara nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana karya karya ce ba mu ikon guje mata.
Amin, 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 amin.
Masha Allah malam, na ce na kira ne in gaisa kuma da ma jinjina ga namijin ƙoƙari da kake yi aka maka Allah.
Amin, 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 amin.
Insha Allah malam, insha Allah.
Amin, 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 amin. To daga cikin abubuwan da nake so na gaya ma duniya shine daga cikin alamomin tashin alkiyama, abubuwan da za su faru a tashin alkiyama, Annabi ya faɗa kuma gaibu ne, waɗansu ba sa cikin Alkur'ani domin Qur'ani bai bayanin su ba. Daga ciki bari in ƙara gaya maka, duk da abin ina bin shi ne a hankali a hankali kamun mu shigo cikin karatun ka'in da na'in. Akwai labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayar, yace nuzul Isa alaihi salam, Annabi Isa zai dawo. Annabi Isa zai dawo. Qur'ani ya tabbatar mana da shi Annabi Isa an kashe shi ne, ba a kashe shi ba, yayi sama. Wa ma qataluhu wa ma salabu wa ma salabu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Dawon Annabi Isa zuwa duniya gaibu ne, Annabi Muhammad shi ya gaya mana, Allah ya gaya mana da an yi sama da shi. Amma cikin Qur'ani kaka babu inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Isa zai dawo, in ya dawo ga abin da zai faru da shi, ga abin da zai faru da shi. Annabi Muhammad shi ya gaya mana, kuma wannan gaibu ne daga cikin gaibuban da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani da ya gaya mana cikin ashratus sa'a. Yace annahu sayaduful arda, Annabi Muhammad, Annabi Isa in yazo sai ya zagaye duniya bi asari ha gabaki ɗayanta fi 40 yawman, a cikin kwana 40. Annabi Isa zai dawo, in ya dawo a kwana 40 kuma sai ya zagaye duniya gabaki ɗaya.
Sai ya zagaye duniya baki ɗaya. Sai ya ce al'awwalu min ha kasanatin, rana ta farko zagayen da zai yi inda ka san tafiya ce ta shekara guda. Wasani ka shahari, rana ta biyu da ka san kuma wata guda. Rana ta uku ka juma'atin, kaman juma'a. Wa baki ha sauran kuma ka sa'iril ayyam, kaman sauran kwanaki. Saboda hakan nan duk irin wani abubuwan za mu zo za mu karanta su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa za su faru, wanda ba Qur'ani ba ne ba da labari, ba hadisi ba ne ba da, ba Qur'ani ba ne ba da labari, ba Jibril ba, wahayi ba ne Jibril ya kawo, gaibu ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ittila'i sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani tambaye ku ya ku Wahabiyawa, menene ribar ku ku kalli Annabi ku ce Annabi bai san gaibu ba? Me ribar ku? Gaibin da Allah yake bance shi, me riba ku ce bai sani ba? To Annabi ya san Allah, Allah shine kankan din gaibu, Annabi ya san Allah. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe ko jibi insha Allah za mu zo muku da wasu bayanai a cikin wannan littafi wanda yake magana akan gaibin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu nuna ma yan uwa girman Annabi, mu nuna ma ƴaƴan mu girman Annabi Muhammadu. Duniya tana ganewa kuma tana kallo kuma tana yin ainihin hukunci akan makiya manzan Allah da masoya manzan Allah. Zai kun gaida wani bawan Allah ya hauro shi, burin shi nuna ma duniya Annabi bai sani ba, Annabi bai kai ba. To ladan me zaka samu? Riban me zaka samu? Allah ka raba mu da guba ta kiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.